Abin da yake gabana. So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So ya ɗauki lokaci sosai. Na yi baƙi ne, so dole na tafi na koma na je ni na yi attending ɗinsu. So ya riga da ya nuna shi plum ɗinmu. So this is just yadda ya zama. So ya yi kusan doubling size ba. So the next abu yanzu shine zan saka shi wannan gyaɗan, wannan garin shinkafan mu. Bismillah. So ɗazu me kika tambaya, Zainab? Akwai abin da kika tambaya?
Cewa na yi kunu kawai ake yi da shi ko kuma wani.
Okay, so tana tambaya na shi plum ɗin kunu kawai ake yi da shi ne? So sai nake ce mata no, za ta iya yin me yake da suna? Za ta iya yin, mutane da dama sun san shi actually. Za ki iya yin me yake da suna gwate da shi. Za ki iya yin, yana nan kaman kuskus ne, manya manyan kuskus ɗin nan. So this is just the plum, ƙatti ƙatti. So a lot of Moroccan, wannan 'yan Morocco suna amfani da shi sosai sosai. So thickening kawai zai yi shi me yake da suna shi shinkafan. So if there is need for more, zan ƙara. Bana so normally ni ban cika son kunun tsamiya ko kunun me yake da suna ko kunun anything kunu dai ya zama na mai kauri sosai ba. So preferably na fi son in ji kunu da ɗan ruwa ruwa. So yana thickening a hankali a hankali. Na ƙara wutan nema sosai so that we will just, na san mata da yawa yanzu sun tafi, but for the sake of na yi alƙawari ina so zan ƙarasa muku. So I'm sure in suka dawo daga baya za su duba su ga ya ya zama. So another thing is ba zan ciccire wa'yannan abubuwan ba, spices ɗin da muka yi using. Zan bar shi a ciki so that the more yake ƙara jiƙa, the more yake ƙara wannan. So in ba kya son shi za ki iya tsince su. Shi yasa kuka ji na ce muku na yi using whole cloves ɗin. So ga shi nan manya mansa, ban saka ƙanana ƙanana irin in ɗiba in watsa kawai ba a ciki. Bari in ƙara ɗan ruwa kaɗan. Do bari in bar shi don na san the moment na soma saka lemun tsami zai ƙara masa thickness, zai sa yayi kauri gaskiya. So inda ɗanyen ne da ya jima da yi, so zai zama kaman kamu ne. So wannan dole sai ya yi blooming. So in misali baki da garin shinkafa, all you need to do is ki samu ɗanyen shinkafa ki markaɗa shi, ki tace shi kawai, sai ki saka shi kawai normal kamar shinkafan tuwo. So in kika wanke shi kika jiƙa shi sai ki markaɗa, So in kika tashi kawai, all you need to do, sai ki saka shi a cikin, sai ki juye shi. So you can imagine irin ƙamshin da yake, yana wani irin ƙanshi mai irin wadda ba shi da ƙarfi sosai hakan nan, mild ƙanshi yake yi sosai.
Daidai.
So the moment ya soma kaurinsa yayi sosai, so shi karan kansa shi plum ɗin zai tsaya in between, me sunan shi, jikin cikin kunu hakan nan. So zan kashe, na kashe shi. So shi yasa na ce muku, shi yasa na ce muku yana sa shi yayi kauri.
Yayi kauri.
The moment kika saka lemun tsami, za ki ga ya zama thick. So virtually this is just the right kunu.
Gyaɗa.
Now?
Nace kunun gyaɗa da
So virtually, me yake da suna? Ina so in saka muku shi, in yi serving muku shi a cikin abu da za ku iya gani. So you can imagine ina saka shi, me yake da suna? Ina son transparent abubuwa tsakani da Allah sosai sosai. Ina son in ga na yi serving, ina son serving ɗin abinci a cikin transparent abu sosai.
Na
Na? Ɗan gyara mun Nafisa. Dawo ta nan gefe. Na so in samu, me sunan shi? In samu wannan abun ne, cinnamon powder, so that zan yi sprinkling a kai, because dama akwai cinnamon powder a ciki, akwai cinnamon a ciki. So kawai for garnishing ne zan ɗan saka, ko kuma in kina so za ki iya ɗaukan shi cardamom ɗin da keke, tunda akwai cardamom a ciki, sai ki daka shi haka, sai ki ɗan yi sprinkling ɗin shi, ko kuma ɗan matso, matso, bana so in ja muku kan bidiyon. So me yake da suna? This is just, na samu cinnamon ɗin. Bari, let me just be sure. Okay. So virtually this is just, me yake da suna? This is just cinnamon ɗinku. Oh, sorry, kunun, special kunun gyaɗanku. And you can see the plum ya tattaso haka. So dama na ce muku in ya taso, in ya kunun yayi kauri zai koma yayi, zai shiga jikin, zai tsaya a jikin shi kunun instead of ya kwanta a ƙasa. So virtually this is just special kunun gyaɗanku. So da fatan za ku sake, za ku gwada irin shi. So mu sake kasancewa in sha Allahu. Kamar kullum ina faɗa muku simple abu zan na kawo muku.
Amma dai I'm thinking like maybe ya kamata in muku abu guda ɗaya ko biyu na actual abincin da za ku yi shi for abincin, maybe for idea na abincin sallah in Allah ya yarda. Maybe ina ga ina da lokacin da zan yi, zan muku insha Allah. So mu sake kasancewa. Na bar ku lafiya, sai anjima.